Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Ƙasashen da suka ci gaba sun yi alkawarin bada gudunmuwar allurar rigakafin da ta yi musu rara domin daƙile annobar corona. Yayin da ya rage kwanaki 2 a gudanar da zaben shugaban ƙasar Nijar zagaye na biyu, za mu je ta bakin hukumar zaben ƙasar CENI. Za mu ga yadda masu dafa abinci a Afirka ta Kudu ke sarrafa sharar abinci zuwa abincin da ake bukata. Shugabannin ƙungiyar ƙasashen G7 mafiya girman tattalin arziki sun yi alkawarin ƙara gudunmuwar da suke bayarwa ga ƙoƙarin da ake na yi wa mutane allurar rigakafi domin yaƙi da corona. Kasashen sun yi alkawari a wani taron da aka gudanar ta hanyar bidiyo wanda Prime Minister Burtaniya Boris Johnson ya karɓi bakoncinsa. Amurka ta yi alkawarin dala biliyan 4, sannan Jamus za ta ba da dala biliyan 1 da miliyan 800 ga shirin nan na COVAX da nufin ganin an yi wa jama'a ƙasashe matalauta rigakafin. Ƙungiyar Tarayyar Turai kuwa ta yi alkawarin ninka abin da take bayarwa da kuma wasu dala miliyan 100 domin tallafawa yaƙi da cutar corona a Afirka. Boris Johnson na Birtaniya ya yi alkawarin bada gudunmuwar mafi yawancin rarar allurar rigakafin da ke ƙasarsa ga ƙasashe matalauta. Ya kuma buƙaci shugabanni da su yi aiki tare domin tabbatar da cewa an yi wa kowane mutum a duniya wannan rigakafi.
A tabbatar cewa a ko'ina cikin duniya kowa ya samu allurar rigakafin da yake bukata, ta yadda daukacin duniya za ta fita daga cikin wannan annoba tare. Na san cewa takwarorin aiki na da yawa sun bayyana wannan batu. Mu a nan Burtaniya mun yi matukar goyon bayan haka. Babu shakka kuma muna son yin aiki tare domin farfadowa sosai daga wannan annoba.
To, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. A jamhuriyar Nijar, 'yan takara biyu na zaben shugaban kasa na ci gaba da yakin neman zaben su. Za a fafata ne tsakanin Muhammad Bazoum na jam'iyyar PNDS Tarayya da Muhammad Usman na jam'iyyar RDR Canji. Hukumar zaɓe ta CENI dai ta ce ta koyi darussa daga zagayen farko na zaben kuma ta shirya domin gudanar da zagaye na biyu a ranar Lahadi mai zuwa. Ga dai ƙarin bayanin da kakakin hukumar Malam Nafi Wada yawa wakiliyarmu Cima Ila Yusufu a birnin Yamai.
Da shirye-shirye inda aka kwana, na daidai ina iya in ce muku duka kaya na zaɓe don sun tafi daga Yamai zuwa jihohi, daga nan sun je har da'ira-da'ira. Cewa yau ana nan ma sun fara horo a da'ira-da'ira, sun fara horo, su yi yau, su yi gobe, kuma jibi su fara kai su rumfan zaɓe. Kenan cewa bisa kan harkar kaya, a yanzu dai mun yi kira bisa kan da'ira 266, commune kenan, duka kowanne kayansu suna wajensu. Kuma don mu gyara irin wanda aka yi na zagaye na farko, yanzu in aka kai aka damƙa kaya sai ka rattaba hannu ka rantse kai ne ka amshi kayan. Kenan baya yiwuwa gobe a dawo a ce mana sun ɓace. In sun ɓace, kai za mu nema, sai ka ba mu labarin inda aka yi kai bari suka ɓace. Kenan a yanzu dai bisa kaya duka suna commune commune. President na hukuma ta zaɓe na da'ira su sun yi horonsu a 14 da 15 na watan Fabrairu. Yanzu kuma su ne suke horo na 'yan ruhun zaɓe a 18, 19 ga watan Fabrairu, a 20 sai su kai su rumhunan zaɓensu. Kenan duka dai abin da kurakuran da muka gani a zagaye na farko, duka mun ɗauki matakai don mu gyara su saboda mu ci nasara, mu ci galaba a zagayen wannan na biyu da za a yi, musamman mun tsara zaɓe yadda ya kasance, yadda doka ta yarda da shi, yadda kundi mai kula da tsarin zaɓe ya yarda da shi.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An ji ƙara harbe-harben bindiga da kuma fashewar abubuwa a sassa da dama na birnin Mogadishin Somaliya ɗazu da rana, bayan da jagororin 'yan adawa suka nuna bijirewa ga haramta taron jama'a da gwamnati ta yi. Jami'an tsaro sun yi harbi domin tarwatsa masu zanga-zangar waɗanda ke neman shugaba Muhammad Abdullahi Farmajo ya sauka bayan wa'adinsa ya ƙare a makon da ya gabata.
Ƙwararrun Majalisar Ɗinkin Duniya kuwa sun ce an sami ƙaruwar rikici a Sudan ta Kudu. A rahotonsu na baya-bayan nan sun ce a 'yan watannin da suka wuce an kashe ɗaruruwan fararen hula, wasu kuma an raba su da mahallansu. A hukumance Amurka ta sake shiga yarjejeniyar Paris bayan yanayi wato akan yanayi a yau, bayan ficewar da tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ya yi daga cikinta. Ƙasashe kusan 200 ne ke cikin yarjejeniyar ta 2016 wacce take da burin yaƙi da sauyin yanayi. Yarjejeniyar ta ƙunshi rage zafin duniya da kuma hayaƙi, sannan dole ne ƙasashe masu arziki su taimakawa matalauta komawa amfani da makamashin da ake sabuntawa. Tutan sama da miliyan 12 na abinci ake zubarwa a shara a Afirka ta Kudu a kowace shekara. Wannan na faruwa ne kuma a wata ƙasa da kashi 1/4 na al'ummarta ke kwanciya da yunwa. Babu dai wata doka da ta ce ga yadda za a yi da sharar abinci, saboda haka an bar mutane da zaɓin ƙirƙirar nasa manufofin idan har akwai. Saboda haka ne yasa daga ƙarshe ake zubar da abincin. A yanzu kuma wata ƙungiya na neman hanyoyin da za a magance zubar da abincin a shara ta hanyar baiwa mutane abincin su ci. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Barna abinci matsala ce a Afirka ta Kudu. Kashi 95 cikin 100 nata na faruwa ne a tsakanin matakin yin abincin da kuma manyan kantuna.
Does anybody want chilies? Please go and get chilies.
A don haka ne kwanan nan wasu ƙungiyoyi masu dafa abinci na ƙasar suka haɗu don ƙoƙarin magance wannan matsala. Matakin farko shine na samo abincin.
So we collect from retail.
Muna karɓar abinci daga masu sayarwa da manoma da gidajen cin abinci da otal-otal da sauran jama'a da ƙungiyoyi. Duk inda wata rarar abinci take, muna ƙoƙarin amfani da ita don ciyar da ɗimbin masu fama da yunwa a Afirka ta Kudu.
A halin yanzu wuraren dafa abinci fiye da 30 a ko'ina cikin yankin Gauteng ke amfani da abincin da ake karɓa a nan don mabukata.
A zahiri ina gyara wannan kabeji ne daga yadda yake don zama wanda za a ci.
Lokacin cin abincin rana kenan a zauren taron al'umma na unguwar Ennerdale a kudancin Johannesburg.
Za mu ciyar da mutane kusan 250 a yau.
A yau za a ci shinkafa da miyar dage-dage da kaji da kabewa da kuma kabeji.
Yana da daɗi.
Babu abinci a gida, don haka muka zo wurin da za su iya ba mu.
Kullen corona ya ƙara sa matsin rayuwa ga mutane da yawa a wannan yanki. Wannan ne kuma abin da kawai za su ci a rana.
Rufe makarantu ta sa buƙatar abinci ta ƙaru, saboda ƙananan yara na jin yunwa kuma babu abinci a gida, mutane ba sa aiki. Ciyar da al'umma abin farin ciki ne maras misaltuwa. Yaron da ka san ba shi da abinci ya zo da kwano, idan ya tafi kwanon nan cike da abinci, wannan na sa ni farin ciki.
To amma buƙata ce da ake fuskanta a yankuna da yawa a ko'ina cikin ƙasar. Mutane kamar Margot na fatan saƙon hana ɓannatar da abincin zai kai ko'ina, saboda sun ga yadda komai ƙanƙantarsa yake taimakawa.
To madalla, a fagen wasanni kuma yanzu haka Wolves na karɓar bakoncin Leeds a gasar Premier League a daren yau. Babu dai ci tsakaninsu yanzu haka. A wasannin da za a ƙarshen mako kuma Chelsea za ta yi wasa da Southampton gobe, Everton kuwa za ta haɗu da Liverpool. A ranar Lahadi kuma Arsenal za ta karɓi bakoncin Manchester City, sannan Manchester United za ta yi wasa da Newcastle. West Ham za ta karɓi bakoncin Tottenham, sannan Aston Villa za ta haɗu da Leicester City. A wasannin tennis kuma Daniil Medvedev ya doke Stefanos Tsitsipas domin kaiwa wasan ƙarshe na gasar Australia Open. Karo na 20 kenan a jere da ɗan ƙasar Rashin yake samun nasara amma bai taɓa daga kofi ba. A ranar Lahadi Medvedev zai haɗu da Novak Djokovic. A ɓangaren mata kuma Naomi Osaka za ta haɗu Jennifer Brady a wasan ƙarshe gobe Asabar. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da dumi su a shafinmu na Twitter wato @BBCHausa. Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.